Bayyana ta sirrin kyau, sirrin kyau, riƙe naka sirrin kyau, sirrin kyau, bayyana ta sirrin kyau, sirrin kyau.
Ba kowa a gidanmu, kuma ban yi tunanin da kowanda zai so ya cutar da ni.
Ki dai tunani da kyau, don a binciken da na yi, abin ya ɗan kwana 2, ba wai yanzu ba ne aka sha shi.
Kwana 2?
Ƙwarai kuwa.
Shi so sirri ne, wani sirrin sirri ne. In ana zancen sirri, ku bincike sirrin kyau. Sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau.
Ok, to ba matsala, sai ka fito. Ah, ka fito?
Wallahi na fito.
Ya garin ne to?
Alhamdulillah.
Wallahi jiya nake jin labari wai ka dawo jiya da daddare.
Wallahi na dawo. A da wanda ba shiri kuma. Saboda na yi nisa har na kai Ibadan. Alhaji ya kira ni ya ce mun in dawo kawai saboda zanga-zangan da ake yi na abin da ya faru a Lagos. Ana ji daɗin dawowar nawa. Saboda yaron nan Safwan.
Me ya ƙara faruwa kuma?
Baka labarin abin da ya faru? Safwan ya kashe ɗan ƙannuwata?
Kisa fa ka ce?
Ba kisa irin wanda kake nufi ba. Ya zubar mata da ciki.
Ta yaya?
Ta hanyar mugunta da cutarwa.
Ya ka dai ai ɗan shi ne dai ko?
Ɗan shi ko ɗanmu. Duk da dai yana da iko da shi. Ai bai san zafin ɗa ba. Mugu ne maƙetaci.
Abokina, haƙuri ake yi. Duk abin da haƙuri bai kawo ba, rashin haƙuri ba zai kawo shi ba, abokina.
Ba magana haƙuri a cikin wannan al'amarin. Sai na sa Safwan ya yi da ya sanin rayuwarsa, sai na sa shi a cikin hali wanda zai da ya sanin zuwansa duniya.
Duk da haka haƙuri za ka yi, abokina. Ka yi haƙuri, abokina.
Ya fa, shiga gidan ka fito mu da kayan su. Yau sai sun ban kuɗi haya na. Shekara 2, 2 years. No da house rent. Me zan ci a gidana? Ke da sai da bi mata. Wani ƙofa na ka wani ƙofa, wani ƙofa. Kai, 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 waye ne, waye ne? Waye kai? Kasha, ina kuɗi haya na? Ina kuɗi haya na? Eh? To sai ka ba kuɗi na. Kai kamar ya riga mu wulana. Ka ba ai gulma na ka mun gulma kana bi mata. Wai kaya da jini da busuru ne?
A wallahi ba haka ba ne. Ba haka ba ne.
To ban kuɗi na.
Za a baka.
A ban kuɗi na.
Ba dai kuɗin haya ba ne?
Eh, kuɗin haya ne.
Yau zan ba complete wallahi.
Okay, kawo ina. Yayye, oloshi. Nan ne nan.
Kuɗin sun ma na san sun ma zan zo gida in ma da canji zan zo.
Wallahi na ƙirga mai cika ba zai na kama kuɗi.
Ya ma fa haka.
Wallahi tallahi. Ka san ni ko? Daga Ibadan ne fa. Daga Ibadan.
Allah so. Wallahi Allah dogo.
Ba mu gani ko sun ci. Sun tafi?
Kai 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 kai.
Kai mai gidan sarauta.
Na ji tausayin ku.
Ko?
Wallahi na ji tausayin ku.
Gaskiya to ka burge mu wallahi.
Wallahi na yi tausayin ku. Dan jiya na kasa bacci.
Ko?
Ha ba mala.
Ni na san cewa dole akwai amana nan ne.
Amma kuma kuna neman ku lalata mana sana'a. Dina da yanzu ba lokaci ba ne za mu dinga irin wannan maganin, ka gane ai. Yanzu kun tabbata gidan nan ba kowa?
Ba kowa.
Ba kowa a gidan nan kun tabbata? To a buɗe ƙofar nan Mu sai da zayin fito daga wannan mu je mu sa ta ga bota nan na zo da ita. Mu sa ta mu wuce.
Ba sarauta. Ba sarauta. Ina san duk
Kiya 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 kiya. Ma ce kuna nema ku bata mana sana'a a gari. Anyanya.
Yanzu na tabbatar baka da imani.
Musa,
Wannan ya nuna min cewa zaka iya kashe kanwata. Tunda har ka kashe ɗan da ka haifa.
Haba Musa, ya zan kashe ɗan cikina?
Ka kashe shi tabbas. Sa'an nan na mata magana, na yi magana da ita a gadon asibiti. Ta tabbatar min da cewa kai ne. Gashi yanzu ka ji ana mata wankin ciki. Ka ji daɗi ko? Hankalinka ya kwanta. Yanzu ka daidai kenan? To da ni da 'yan gidanmu ne kaɗai muka tsane ka. Har ita ta tsane ka. Kuma ba ta yanda za a ka dawo da ra'ayinta a zuciyarka. Sa'an nan ka sani, akwai haɗuwa ta biyu.
Shi so sirri ne, wani sirrin sirri ne. In ana zancen sirri, ko bincike sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau.